Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji mai magana da yawun hedikwatan tsaron Najeriya ya karyata rahoton da jaridan Punch ta yada cewa ya ce ba wadda ya tare sojan ruwan nan Seaman Abbas Haruna. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, danna subscribe, sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Mai magana da yawun hedikwatan tsaron Najeriya ya karyata rahoton da Punch News ta yada cewa ya ce ba wadda ya kama ko tare sojan ruwan nan Seaman Abbas Haruna. Idan ba a manta ba, MI3 Novel ta kawo muku rahoton cewa hedikwatan tsaron Najeriya ta ce Seaman Abbas Haruna wadda ake zargi an tsare shi na tsawon shekara 6 ba a kama shi ba. MI3 Novel ta samu rahoton ne a wata hirar da wakilin jaridan Punch News ya ce ya yi da daraktan yaɗa labaran hedikwatar tsaron Najeriya a ranar Asabar. A cewar jaridan Punch, Janar Tukur Kusau ya ce ba a taba kama Abbas Haruna ba, ba a kama shi ba. Mutane kawai suna yin surutu ne akan abin da ba haka yake ba. Brigadier Janar Tukur Kusau da aka tambaye shi tun lokacin da matarsa ta yi ikirarin cewa ya shafe shekara 6 a hannun sojoji, Tukur Kusau ya ce za a bayyana hakan bayan an kammala bincike. A hali yanzu ana ci gaba da bincike, a lokacin da rahoton binciken ya kammala za mu sanar da 'yan Najeriya abin da ya faru da kuma inda yake. Cewar Brigadier Janar Tukur Kusau da aka kara masa lamba kan maganar matar, Tukur Kusau ya ce matar Abbas Haruna ta san ba a kama mijinta ba, ta san ba a kama ta ba, a lokacin da ya dace za mu sanar da mutane abin da ya faru, in ji Janar Kusau. Sai dai yayin da Ordinary President Ahmed Isa mai gabatar da shiri a Brekete Family ya kira Janar Tukur Kusau domin tabbatar da gaskiyar labarin, Janar Kusau ya musanta labarin, inda ya nuni da cewa ba su sake yin magana kan kes ɗin Seaman Abbas Haruna ba tun wadda suka yi tun farko kan ba da umarnin binciken lamarin. Kakakin tsaron Najeriya ya nuna cewa an canja kalamansa ne, abinda ya faɗawa wakilin Punch shine ba zai yi magana kan kes ɗin ba domin ana gudanar da bincike. Bayan an kammala bincike za a sanar da jama'a abin da ake ciki. Ga yadda Ahmed Isa suka yi da Janar Tukur Kusau, amma za ku ji shi ne cikin harshen
E get one press release now wey people talk say dem see for Punch newspaper. Even me, I see am. Where una dey deny say they never arrest Abbas, they never detain am. Say you even talk say the wife know where her husband dey, say na lie she dey lie. Wetin be the truth about this press release?
No, no. We didn't issue any press release apart from the one we released last week when the issue came up.
What was the press release last week?
The press release, what we said was people should please bear with us that the CDS has already constituted an investigation panel. And as soon as details are available, we'll get back. Nigerians will know exactly what happened.
After that,
Plead for understanding, yeah.
After that one, did you grant any interview or press release?
No, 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 no. The only thing I can remember, somebody called me to find out what is the situation. I said, well, for now, investigation is ongoing, and we no want to say anything apart from that press release we released last week, that people should please exercise patience. The CDS is on top of the situation, and I learned that the Chief of Naval Staff has also constituted another investigation. So we now have two layers of investigation. So as soon as we get details, we will let Nigerians know the true position of things.
That was the only thing you told that Punch correspondent.
I said. So I was surprised to hear people calling me, you know, and some didn't even call me to find out did I actually say this, but they keep on, you know, circulating content of what I never said.
Una dey hear?
Ordinary. We are used to it. We are used to it.
And this person wey, sorry, the thing dey echo back. This person wey call you, na Punch correspondent he be?
In fact, he's even our defense correspondent.
Na him come give you this misleading information.
The first thing I told him was, I'm not granting any interview because this matter is under investigation.
Which